Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Tawagar ƙasashe mambobin AES, wato Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, sun fara gudanar da taro a Bamako da ke ƙasar Mali don tattauna batutuwan da suka danganci matsalar tsaro da kuma abubuwan da suka gallabi nahiyar, musamman ƙungiyoyin, musamman ƙasashe mambobin AES, da kuma batun tattauna yadda juyin mulkin Benin bai yi nasara ba. Za mu kalli wasu batutuwa. Mazauna Jamhuriyar Nijar suna fatan taron da ƙungiyar AES za ta gudanar a yau a Bamako zai haifar da ɗa mai ido domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta gallabi cikin ƙasar. A cikin wata sanarwa da suka fitar, wata ƙungiya ta bayyana cewa muddin Jamhuriyar Nijar suka tattauna batutuwan da suka kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da kuma kawo hare-hare da wasu 'yan ta'adda ke yi a cikin ƙasar, zai haifar da ɗa mai ido. Inda suka ƙara da cewa suna ƙoƙarin sanar da babban jakadansu, wato Abdurrahman Tchiani, da ya tattauna kan batun juyin mulkin Jamhuriyar Benin wadda bai yi nasara ba. Inda suka bayyana cewa ƙasashen mambobin AES suna nan suna ƙoƙarin gina wani babban banki domin samar da kuɗin bai ɗaya na ƙasashen guda uku. Ƙasashen dai sun katse alaƙa da ƙasar Faransa, inda suka maida dangantaka tsakaninsu da gwamnatin Moscow, wadda ƙasashen yammacin duniya hakan bai musu daɗi ba. Ƙarshen shirin namu kenan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda wani lokaci domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.